Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka da kuma saduwa cikin wani sabon shiri daga cikin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan Hausa TV. A yau shirin namu zai dubi ne cikin nahiyar mu ta Afirka da kuma wani lamari mai mahimmanci a tarihin nahiyar tamu ta Afirka. Wannan lamari kuwa shine batun juyin mulki kala-kala da aka samu a nahiyar tamu ta Afirka. Ana kiran sojoji dai da cewa iyalan gwamna. Ɗaya daga cikin babban aikin sojoji shine ba da kariya ga al'ummomin ƙasashensu. Daga cikin irin ayyukan nasu shine ba da kariya daga kan irin barazanar da ƙasashensu za su iya fuskanta. Shin barazanar nan daga waje ne na ƙasashe na abokan gaba, ko kuma wataƙila barazana na cikin gida idan har buƙatan hakan ta taso? Saboda a bisa ka'ida rikici na cikin gida dai 'yan sanda da sauran jami'an tsaro su suke gudanar da su kuma suke magance shi, amma idan yanayi ya kaima sojojin suna shigowa ciki. A da haka a bisa tsari tun bayan samun 'yancin kai a nahiyar tamu ta Afirka a shekarun 1960, 'yan siyasa da fararen hula su ne suke gudanar da mulki a irin waɗannan ƙasashe. To amma kuma kamar na bayyana, babban aikin sojoji dai shine ba da kariya da kuma tsaro ga irin waɗannan ƙasashe. A don haka ne ma a ƙasashe daban-daban na duniya, musamman ƙasashen da suka samu suka ci gaba, sojoji ɗin suna bariki ne suna kula da tsaro na ƙasa, amma ba sa shigowa harkoki na mulki. To amma a nahiyar mu ta Afirka a lamarin ba haka ba ne. Duk da cewa sojoji ɗin suna nan a cikin bariki ɗin, amma a wasu lokuta daban-daban sukan shigo cikin harkoki na mulki, wato ta hanyar juyin mulki da suke yi wa shugabanni da gwamnatoci na fararen hula. Ta haka ne suke samun shigowa sai irin waɗannan tsare-tsare. Dalilai daban-daban da yake sanya sojoji ɗin shigowa cikin harka na mulki. Daga cikin irin waɗannan dalilai akwai gazawa da su 'yan siyasa da shugabanni na fararen hula suke yi wurin gudanar da mulkinsu, irin lamarin suka shafi irin kamar cin hanci da rashawa da dai sauransu, wanda hakan yakan sa sojoji ɗin shigowa cikin mulki. A wasu lokuta kuma rikici na cikin gida da rashin tsaro na cikin gida da ake samu sakamakon rikici na siyasa da ke faruwa a ƙasashe daban-daban, waɗannan su ma suna daga dalilan da sojojin suke fakewa da su gurin su shigo cikin mulki. Duk da cewa a cikin shekarun baya bayan nan duk da kusa shigo cikin mulki din dai lamuran baya samun karbuwa musamman a ƙasashe na duniya, sakamakon irin batutuwa da ake yi na ganin cewa yanzu a duniya an koma tsari ne na dimokuraɗiyya. A saboda haka ne idan muka duba tarihin Afirka ɗin, musamman bayan samun nasara da kuma wato 'yancin kai da aka samu a ƙasashen namu na Afirka, ana iya cewa ya zuwa yanzu an samu juyin mulki da suka kai kimanin 200 kuma sama da haka da a gudanar ƙasashe daban-daban na nahiyar tamu ta Afirka. Kowanne daga cikin sojojin dai da nasa dalilan na irin yanayin dalilan da ya sanya yake yin wannan juyin mulki. To daga cikin kamar yadda na bayyana, cikin su kansu waɗannan juyin mulki da ake yi din akan raba su kala-kala, wato suna nau'o'i daban-daban na juyin mulki. Na farko idan muka duba ta wani ɓangare za mu ga cewa juyin mulki din an kasa shi ta akwai juyin mulki wanda ya nasara, wato sojoji suka samu nasara suka kifar da gwamnati mai ci suka ɗare karagar mulki. Akwai kuma juyin mulki waɗanda akan yi su amma kuma ba a samu nasara ba, sojojin suka yi ƙoƙarin juyin mulki din amma ba a sami nasarar juyin mulki din ba. A ɓangare guda kuma akan samu wani juyin mulki din wanda ke an yi juyin mulkin an ci nasara din amma an zubar da jini, wato watakila an kashe shugaban ƙasa mai ci da kuma wasu ministocinsa ko kuma da sauran al'ummomi. Akwai kuma wani juyin mulkin wanda kuma shi a'a an yi nasara din amma dai ba a zubar da jini ba, sojoji sun samu nasara sun ƙwace mulkin su cikin sauƙi, watakila sun kama shugaban kasan ko kuma ya gudu da dai sauransu. A saboda haka idan muka duba za mu ga cewa waɗannan su ne rabe-rabe da muka raba su yi juyin mulki din. To idan muka koma ainihin ƙasashen Afirka din, muna iya cewa ƙasar Togo ita ce ta shiga cikin tarihi a matsayin ƙasa ta farko wacce aka gudanar da juyin mulki a nahiyar mu ta Afirka, musamman tun bayan samun nasarar juyin, wato nasarar yanci da aka samu kamar da na bayyana cewa a shekarun 1960 kenan. An gudanar da juyin mulki na farko a ƙasar Togo din ne dai a ranar 13 ga watan Janairun 1963, inda aka kifar da gwamnatin wato shugaba Sylvanus Olympio da kuma kashe shi. Daga cikin dalilan da aka bayyana, wasu sojojin suka bayyana na cikin juyin mulki din sun kasance hadda batun tsanani da al'umma suke ciki, wanda daman kamar da na bayyana na daga cikin dalilan sa sojoji suke yin mulki a ƙasar Togo. A lokacin mutane suna cikin tsanani na rayuwa, hakan ne sa sojoji suke juyin mulki da kifar da wancan gwamnatin. Hakan ne kuma ba da dama cewa sojoji din suka samu karbuwa a gurin su mutane din.
To a wannan ɓangare kenan. Sannan za mu ga cewa idan muka kare wani rabe-raben ku, muka cewa akwai ƙasashe daban-daban kamar yadda na bayyana a Afirka waɗanda aka samu nasarar juyin mulki. Wasu ƙasashe ɗin juyin mulkin har an kai kimanin guda 10, wasu kimanin 8, wasu kimanin 6, wasu kimanin 5 da dai sauransu. A shirye-shiryen da za mu gabata kuma a shirinmu na gaba za mu yi ƙoƙari wurin bayani irin waɗannan ƙasashe waɗanda aka yi juyin mulki ɗin, waɗanda ƙasar da tafi yawan juyin mulki a nahiyar ta Afirka da kuma ƙasar da take da ƙarancin juyin mulki, bugu da ƙari kan ƙasashen da ma aka yi ƙoƙarin juyin mulki ne ba ya nasara ba, da duk sauran irin waɗannan bayanai wanda insha Allahu a nan gaba a shirinmu na gaba za mu yi muku bayani kansu. A da haka ne nake kiran masu sauraro da kallon mu da cewa insha Allah a kasuwa ta gaba su kasance tare da mu inda za mu musu dukkanin ƙarin bayani dangane da duk waɗannan bayanai da na bayyana. Kafin nan nake cewa to ku zama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.